Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rufaffen ƙwai kashi na 18. Kwanciya ta yi akan hannun shi ta ce, "Ka yi haƙuri Afi, dama ni yau bana jin ci. Gara da baka yi asarar kuɗinka ba. Idan muka je gida zan yi ma yaya Hamad da Ami wacce ta fita KFC daɗi. Ai kai ma za ka ci ko?" Shafa kanta ya ce, "Eh, zan ci, amma kar a cika min gishiri." Ya ƙarashe cikin zolaya don ya kwantar mata da hankali. Baya son ya sanar da ita akan Munir ne, don bai so ya zama silar wargaza wannan lamarin. Ya daɗe a tsaye yana kallon su lokacin da Munir ɗin ya kira su gurinta. Sai da suka tafi sannan shi kuma ya ƙaraso. Tafiyar Munir ɗin ce kaɗai bai gani ba. Abin da bai sani ba shine, tuni Maryama ta ɗago su Kamal ɗin ne, don tayar kolin masifar su, inda Anila ke cewa, "George my foot." Share hawayen da ya zubo mata ta gefen ido ta yi, don kar Afi ya gane. Ta kuma ɗau alwashin rama duk abin da aka yi mishi a kan Munir. Wurgi ta da jinjira hannunta, wacce ya bata ita cikin kyautata zaton za ta riƙe ta da aminci ba tare da zargi ba. Ya miƙe cikin rawar jiki yana shirin fara magana, ta ɗaga mishi hannu. "Dakata Jalal, dakata! Babu abin da zaka faɗa min in yarda. A yawon barikinka ka je ka yi wa wata cikin shege, aka haɗo ka da ita, shi ne zaka kawo uwar na zai garwar hari ta yi maka reno ko? To wallahi baka isa ba. A yau ba sai gobe ba zaka sake ni, dan ba zan iya wannan iskancin ba." Murmushin shi wanda ya san tana so fiye da komai ya mata, sannan ya cire hular kakin sojojin da ke kan shi, ya ɗauko jinjirar da bata wuce sati 2 da haihuwa ba, ya nufo ta da ita. "Haba Amatin Jalal, yanzu ke ba mai kokawa da zuciyarki bace a kaina? Kin sani ko kusa ba zan taɓa iya cin amanar ki." "Na nawa kuma Jalal? Na nawa?" Ta katse shi cikin rawan murya. "Kabbarak ɗin ka faɗa min namijin da ke tsayuwa da mata yana magana ban da kai. Kai a dole sai ka faranta wa kowa rai, ga ka waliyi gwanin na iya. Wallahi ba zan iya ba. Ka je can ka san inda zaka kai wannan shegiyar ‘yar taka." Ta ƙarashe tana kuka sosai. Bai yi fushi ba sam, sai dai kalamanta sun sosa zuciyar shi, har suka yi tasiri a idanuwansa. Don kuwa idanuwan nashi sun fara canza launi daga farare zuwa ɗan dishi-dishin ja mai ɗan cizawa. Ɗan shi da bai wuce shekara 11 ba ya kalla, wanda yake a tsure ganin zubar hawaye a idon mahaifiyar shi. "Je come here," ya faɗi cikin raunin murya yana mishi alamar ya zo da kanshi. Miƙewa yaron ya yi tako har inda mahaifin nashi yake. "Ga ni papa," yaron ya faɗi cike da tsoro. Durƙusawa ya dan ya fuskanci yaron sosai, da hannu ɗaya ya riƙe jinjira, sannan ya janyo hannayen yaron da ɗaya hannun shi ya ce, "Riƙe ta Jahid, she's your sister. Dama ka faɗa min kana son sister kamar Jidda Anti Sami ko?" Gyaɗa kai ya cikin jin daɗi, ya karɓi jinjira yana kallon ta cike da so da ƙauna. "Papa, dama ɗazu Amma ta ce za ta haifo min sister, and it happens so quick." Yaron ya faɗi yana gyara mata shawel ɗin da aka naɗe ta da shi. Fincike jaririyar ya ji an yi a hannunsa, wanda hakan ya sa ta tsanya da ihu tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Ƙoƙarin sake wurgi da ita za ta yi, Jalal ya saurin caɓe ta, haɗi da ɗaga hannaye sharara mata bari. "Ni kamara Jalal," ta faɗi cikin ɗaga murya. "Na mare ki. Haba, ko biki taɓa haihuwa kin san zafin ɗa ba, ba za ki dinga yi ‘yar mala'ikan Allah wannan izayar ba. Ba ki tsaya kin saurare ni ba, bari har in miki bayanin a inda na ganta da iyayenta, har ƙaddararta ta faɗo hannuna. Duba ki tsaya kin saurare ni ba. Ke dai kawai kin hau dokin zuciya wanda zai kai ki ga aikata da na sani. Haba Ama, ko a mafarki ban taɓa zargin zaki iya tunanina da fasikanci ba. Wallahi kin ji na miki rantsuwar da babu kafara. Yarinyar nan ba ‘yata ba ce, ƙaddara ce ke shirin maida ta ‘yata. Kin san mutuwa Ama, mutuwa na daga cikin abin da baya yi wa ɗan adam adalci. Idan mutuwa na da adalci ba za ta ɗauki rayukan iyayen jinjiran nan da ba ta da madafa ba. Mutuwa ce ta raba ta da iyayenta da ‘yan uwanta a cikin dajin Allah." Share hawayen da bai san yana zuba ba idanunsa yayi, ya kamo hannunta ya ci gaba da faɗin, "Ƙarfe 6 na baro jaji. Ko nisa ban yi ba, mummunan hatsari ya afku akan idona Amatu. A idona rayukan mutane kusan shida suka bar gangar jikinsu. Wannan yarinya ita kaɗai Allah yi wa rumfa. Ko ƙwarza ne ba ta yi ba. Sai mahaifinta da ya bani amanarta a lokacin da na ƙaraso inda take. Mahaifinta ya faɗa min ba su da kowa. Cikin waɗanda suka rasu akwai mahaifiyar shi, matar shi, da ƙanwar shi, da yaran shi guda biyu, sai shi da matar shi. Yarinya nan ba ta da gata, sai ni da Allah haɗa ta da ni, domin ya san zan iya riƙe ta. Na ga tashin hankali na mutuwa da dama, amma ban taɓa ganin irin wannan ba." Ya ƙara shi yana share hawayen da ya ƙi tsaya mashi. "Akwai wani tashin hankalin da zaka gani bayan wannan Jalal. Watan ganin tashin hankalinka ne ya tsaya."
Amatullah ta faɗi cikin rawan murya. Share hawayenta tai tana shashsheka. Ta ci gaba da faɗin, ko Ado Gidan Dabino ba zai iya taɓa iya bige ka a tsara labari ba. Bravo alaik! Ta ƙara shi tana tafa hannayenta duka biyun. Ka san duk daga sama mutane ‘yan baiwa irin ka suke faɗowa, Jalal. Labarin ta iri ɗaya ne da naka. Kai ma baka da kowa. Kaga kun haɗu kenan. Ita ‘yar baiwa, kai ɗan baiwa. Perfect combo. Ta sake faɗi tana murmushi mai ciwo. Da ido kawai yake binta, zuciyar shi na duka kamar ana daka a cikinta. Kalle ni da kyau, Jalal, kamar yadda ƙaddara ta kawo maka wannan yarinya, haka ƙaddara za ta raba ka da ni. Babu ɓata lokaci, yanzu yanzu nan zaka sake ni. Wallahi tallahi ba zan sake kwana a gidanka ba. Ka je can ka lalubo mahaifiyarta ta zo ta riƙe maka yaranka. Ba zan iya ba. In ba ƙaddara ba ma me zai kai ni aurenka? Auren soja? Na yi da na sanin biyo soyayya har ta kai ni ga aurenka. A ce namiji ba shi da lokacin matar shi? Kullum yana nan yana can? To ni ba zan iya ba wallahi. Dama akan gwiwa nake. Dafe kai Jalal yayi saboda gaba ɗaya kalaman Amatullah sun dagula masa lissafi. Daga ƙarshe ma koma ya baya gane abin da take faɗa, sai kukan Mujahid da jinjirar kawai suke cika kunnen shi. Fara jijjiga jinjirar yayi. Ya kama hannun Mujahid don su fita su bar mata gidan kafin ta sako. Yana zuwa ƙofar falo ta yi saurin shan gaban shi. Jalal, tun da sauran arziki ka sake ni, wallahi ba zan zauna da kai ba. Na san tun da har ka karɓi yarinyar nan, ba za ka taɓa iya rabuwa da ita ba. Ni kuma wallahi ko ka rabu da ita ma ba zan zauna da kai ba. Dan auren soja jaraba ce babba. Babu jarabawa da tafi wannan a rayuwar ‘ya mace. Kin gama? Na ce kin gama, Amatuna. Na san ba ke ce ba. Wani ɓangare naki ne. Ki ba shi haƙuri a madadin Jalal ɗinki. Ki ba shi haƙuri don Allah, Ama. Ya faɗi yana juya mata idanuwan shi haɗi da turo baki kamar mai shirin yi mata kuka. Hakan ya saba mata a duk lokacin da ranta ya ɓaci saboda shi. Jalal san ba shi da zafi, amma yana da zuciya ta ban mamaki. Ko kaɗan baya bari ran shi ya ɓaci. Dan idan ya ɓaci babu mai iya wanke wannan ɓacin ran sai ikon Allah. Shi yasa komai baya ɗaukar shi serious. Kowa nashi ne. Duk inda ya zauna sai ya kawo farin ciki a gurin saboda barkwancinsa. Jalal masoyin maza da mata ne a cikin NDA Barrack da ke Kaduna. Yara kuwa tara su yake duk ranar da ba shi da aiki, ya yi tildown da su, ya kashe musu duk wani kuɗaɗen da ke jikin shi. Shi yasa a cikin ƙanƙanin lokaci ya kai matsayin da bai taɓa zato ba. Ba na son furta abin da zai bar maka tabo a zuciyarka, Jalal. Ka sake ni tun da sauran arziki. Amatullah ta faɗi cike da tsiwa don nuna mashi abin da ya bai yi tasiri a kanta ba. Sakin hannun Mujahid ya sa hannu yana taɓa wuyanta. Are you okay, baby? No, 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 no. You are not alright. Ya faɗi yana girgiza kanshi, haɗi da son dawamar da idanuwansa a cikin nata. Da sauri ta kawar da kanta kamar wacce ake ingiza ta, don ta ga yana neman ya kashe mata jiki. Ita kuma ta gaji sosai da rashin shi a kusa da ita. A wata ba sa kwana biyu tare. Yanzu da Allah ya dawo mata da shi kusa, sai gashi ya taho mata da renon shegiyar yashi. Bige hannun shi ta ce, babu abin da ke damuna, lafiya ta kalau, rabuwa da kai kawai nake sanyi, dan shi ne samun lafiyata. Shi yasa na ce baki da lafiya an bebi na. Kwakwalwarki ta fara samun matsala. Ya ƙara shi yana sai ta kanta haɗi da murmushi. Hakan sai ya zamo kamar rainin wayo a idanun Amatullah. Sam ta manta waye mijinta a lokacin saboda ɓacin rai. Nan fa ta hau ta taka rawa a kalangun shedan. Ta fara zaginsa tana kiransa da shine mahaukacin. Cikin ficewar hayyacin ganin dariya ma yake mata tana masifa. Yasa ta cewa faɗin, Jalal, idan dai ka haifi cikin uwarka da ubanka, in ka san dama haihuwarka suka yi ba kai ma faɗowa kai daga sama ba, ka sake ni. In ko ka ƙi ka sake ni, to tabbas kai ma shege ne kamar wannan jin. Walƙiya, haɗi da zubewar haƙwaranta biyu, suka dakatar da ita daga ƙarasa magana. Wani irin ihu ta saki wanda ya janyo hankalin Anta Sami da ta fito don rufe wundan ɗakinta. Da gudu ta ƙarasa gidan tana ƙwala kiran sunan Amatullah. Jin muryar ta ya sa Mujahid zuwa ƙofar falon da sauri ya buɗe ƙofar yana kuka sosai. Shi kuma Jalal lokacin ya gama fita hayyacinsa. Ya shaƙe wuyanta yana ƙoƙarin aikata abin da zuciyarsa ke saƙa mishi. Za ka kashe ni, Jalal. Ta faɗi cikin kakari, idanuwanta sun fito waje kamar na mujiya. Papa please, Papa please, ka ƙyale ta Papa. Please Papa, please, Papa please, Papa! Ya faɗi da ƙarfi haɗi da miƙiya zaune. Kallon ɗakin ya fara yi har zuwa jinin da ake ƙara mishi. Sai a lokacin ya fara mai da numfashin shi da ƙarfi, haɗi da fashewa da kukan tuno kaɗan daga cikin abin da ya faru da rayuwar shi a baya. Kuka sosai yake yana faɗin, why, why, me yasa zan yi mafarkinta? I hate you, Amma. I hate you with all my heart and soul. All this while ban taɓa yarda na bar kaina tunaninki ba. Why today? Why? Ya ƙara shi yana buga kanshi da hannu.
Da sauri Musaddiq ya shigo ɗakin ya zauna a gefen shi, haɗi da riƙo hannun shi. MJ, lafiya? Menene? Ina ne yake maka ciwo? Kanshi ya kwantar a jikin Musaddiq, wasu sabbin hawaye suka sake kubce masa. Kukan yake sosai, wanda shi kanshi ya san ya daɗe bai yi irin shi ba. Subhanallah, kai Mujahid, wani irin kuka ne wannan? Musaddiq ya tambaya cikin firgici yana ɗago fuskar MJ. Papa, I'm missing him. I missed him more today, Kyari. Kukan shi ma Musaddiq ya fara dan ya san halin da suka shiga, musamman ranar mutuwar Papa, El Jalal. Ka yi haƙuri Mujahid, addu'a yake buƙata a gare ka. He's in a better place insha Allah. Musaddiq ya faɗi cikin muryar kuka. Sai da MJ ya sake samun wani baccin sannan Musaddiq ya tafi. Lokacin Okasha da Alhassan sun zo domin kwana da shi. Duk iya sata bacci a ranar kasa ɗaukar Maryama ya. Daga ta rufe ido idanuwan MJ za su shigo cikin nata su ta juya mata lissafi. Wayarta ta taɓa don ganin ko ƙarfe nawa. Kamar wayar na jira ta taɓa ta ne ta fara kuka alamar shigowar kira. Ɗan tsaki ta ja, ta kunna wutar da ke gefen gadonta. Ta kalli lokaci a jikin agogon bangon da ke ɗakinta. Ƙarfe 12:30, ta faɗa a fili. Kashe wutar ta yi, ta ɗauki waya ta shiga rejecting ɗin kiran Munir. Sai da ta yi hakan kusan sau bakwai don ya san tana sane take yi, kafin ta sa wayar a flight mode, ta juya mata baya ta ci gaba da tunanin abin da take ƙoƙarin yakice shi a zuciyarta. Lamshe idonta ta yi, ko hakan zai taimaka mata, amma abin kamar wanda ake izawa fetur. Mai da dubanta ta yi kan silin, tana raba idanuwanta a cikin duhu tana ambatan sunan Allah. Da sauri ta rintsa idanunta saboda hasken da ya gauraye ɗakin. Miƙewa ta yi zaune don ganin wanda ya shigo mata ɗaki a wannan daren. Ya Ahmad, lafiya? Tuwon fa? Bai amsa ta ba, ya miƙa mata waya hannun shi yana hamma sosai, saboda baccin shi da ya fara mai daɗi. Karɓar waya ta yi ta ga sunan Munir a jiki, kuma wayar na tafiya, alamar har lokacin Munir ɗin na magana. Ba na jin magana yaya, don Allah ka karɓi wayarka ka je ka kwanta. Sai da ta tabbatar ya ji muryarta, sannan ta kashe wayar Hamad ɗin baki ɗaya ta miƙa mishi. Hamad bai duba wayar ba, ya sa kai ya fice a ɗakin, ya koma nashi ɗakin ya faɗa gado, ya ci gaba da baccin shi hankali kwance, don ba shi da wata damuwa da za ta hana shi bacci. Munir kuwa ƙyam ya tsaya da idanun shi akan wayar shi, maganganun Maryama na mishi yawo a kunnuwa. Mene mata? Ya tambayi kanshi yana tuno abin da ya faru a cikin Republic. Gaban shi ne ya faɗi sosai, na tuno rashin mutuncin da su Anila suka yi ma alƙali, wanda labari suka bashi, da kuma wanda Kamal ya yi akan idon shi. Yana da tabbacin ita ma babanta ya bata labarin abin da ya faru. Wurgi ya yi da wayar shi, ya tashi rai a ɓace ya fita daga ɗakin shi. Tafiya mai ɗan nisa ce ta kai shi ɗakin Kamal, sannan suka wuce ɗakin Anila tare. A falo duka ya tattara kawunansu. Ya haɗe gidan sama da ta ƙasa kamar bai taɓa dariya ba. Magana ya fara musu cikin kakkausan murya. Kun san abin da rashin tarbiyyar ku ya janyo min? Kallon juna suka yi sannan suka kalle shi. Me muka yi yaman? Anila ta tambaya cikin rashin fahimta. Hararar ta yi sannan ya nemi guri ya zauna. Kun san tsohon da kuka bani labarin kun ci mutuncinsa mahaifin waye? Mahaifin Maryama ne, matar da zan aura. Sirikina kuka yi ma wannan tozarcin. So? Kamal ya faɗi yana ɗage kafaɗa. Alamar san abin bai taɓa shi ba, bari ya yi da na sani. Wani lafiyayyen mari Munir ya sauke Kamal a fuska. A arziki ya ce, "So ɗin ubanka? Ka ga min ɗan iskan yaro? Kai abu biyu ma ka mishi. Ka san na ganka sanda ka bangaje shi kuma ka galla mishi harara har da tsaki? Saboda akan ka aka zo ƙarshen magana a gurin rashin kunya a duniya?" Sake kaurara murya yayi dan ma kar ya ba su damar yin magana. Ya ce, "To wallahi gobe da safe ku shirya mu je ku ba su haƙuri. In ba haka ba kuma da muku bugu." Turo baki Anila tai haɗi da katse shi da faɗin cewa, "Tab, wallahi ni babu inda zan je yaya, wallahi ba za ni." Bata ƙarasa ba ya make mata baki wanda ya saka ta yin ihu. Kuma hakan ya janyo hankalin Momi ta tashi daga nisan baccin da take. Da sauri ta duro daga kan gado, ta fito daga ɗakinta ta fara gudu har ta iso inda take jin kukan Anila. Kai Munir, kul wallahi, kar ka sake ka sauke hannunka a kanta. Momi ta faɗi tana ƙarasowa haɗi da yin wurgi da hannun nashi da ya ɗaga da niyyar saukewa akan Anila. Da sauri Anila ta ɓoye a bayanta tana ihun kuka tana faɗin, "Wallahi babu inda za ni, sai dai ka kashe ni." Ai ko zan kashe kin, ina ga lokacin ki ne yayi. Muddin biki abin da nace ba gobe, wallahi sai na miki dukan mutuwa. Kuma babu wanda ya isa ya hana ni. Ya ƙara shi magana tashi yana kallon mahaifiyar shi, sannan ya wuce bar gurin yana hucin ɓacin rai. To fa, Momi ta faɗi gabanta na dukan uku uku. Ta firgita matuƙa da ganin yanayin Munir. Ta san tabbas zai aikata abin da ya faɗi. To wai me suka yi ne? Ta tambaya a zuciyarta.
Sannan ta waiga ta tambaye su dalilin wannan tashin hankalin cikin dare. Da kuka Anila ta bata labarin ƙarya da gaskiya. Riƙe baki ta zuciyarta na tukuki. Ta ce tun ma kafin ta shigo ya fara yi wa ‘'yan uwansa irin haka? To wannan idan ta shigo ina gani za ta sa ya daka. Tabɗijan, wallahi da sake, ba za ta sabu ba. Ta ƙarashe tana neman gurin zama don ji tai kamar za ta faɗi. Sun daɗe a falon suna kitsa mata labarin ƙarya akan Maryaman da mahaifinta. Daga ƙarshe ta ba su shawarar su shirya da safen su je su same shi su tafi gidan tare. Ita ta san abin da za ta yi a gaba, don ta san idan har ba su je ba, Munir ɗin hauka zai musu a gida. A ranar shi ma Munir baccinsa rabi da rabi ne cike da mafarkai. Ya san yadda Maryama ke ji da Abi, za ta iya yin komai a kan shi, ciki ko har da rabuwa da shi da ya tasa shi a cikin mafarkinsa. Idan ko Maryama ta rabu da shi ya zai yi? Zama ya haɗe da tagumi yana girgiza kanshi. No, Maryama is my life. She's my shadow. Inuwar hutawa rayuwata ce. Ya faɗi a hankali yana mai komawa da baya jingina da jikin tafkeken gadon shi, haɗe da rintse idanuwan shi. A zaunen bacci mara daɗi ya ɗauke shi. Hajiya jimana, da ke nake fa, don Allah ki tsaya ki saurare ni. Ya ƙara shi yana latsa hon haɗi da take burki. Kan batesi, ta faɗa tana jinjina kai haɗi da cije baki, tana waiga don kallon motar da yake ciki. Wali, wani mutumin da wa yake? Ta tambaya tana kanne ido ɗaya cikin ɓacin rai. Kafin Walida ta bata amsa ya fito da malam malam yana gyara karin hular shi. Faran mace alkyabban mata, ya furta yana washe haƙwaransa da suka canza kala zuwa ruwan ƙwai. Kwalo ido Salima tai tana tafa hannayenta kamar za ta yi kuka. Ta ɗaga hannayenta sama haɗi da mai da idanuwanta zuwa sararin samaniya tana faɗin, "Ya Allah, na this kind thing I ask you." Bashir da Koci da fitowa su kenan daga cikin gida, suka tsinkaye muryar Salima, me za su yi ba dariya ba. Sosai suke yi, Walida na taya su har da riƙe ciki. Shi ma mutumin dariya yake yana matsowa kusa da su. Sannun ku ‘yan samari, suna na Alhaji Bukar Zalbe. Da Allah idan ba za ku damu ba, ina son sanin sunan gimbiyar mata. Ya ƙara shi yana nuna Salima da ta san ƙari a gurin tana kallon ikon Allah. Bata tsaya jin amsa su Bashir ba, ta gyara leda hannunta ta shige ciki fu kamar kububuwa. A kan kujera ta yi wurgi da leda pad ɗin da ta siyo saboda zuwan bazata da period ya mata a gidan Innati. Wasu zafafan hawaye ne suka taru a kurmin idanta. Numfashinta ma zafin fitar shi take ji saboda tsabar ɓacin rai. Jiya ta gama wanka maganin farin jinin da mamanta ta amso mata a Nijar. Yau kuma sai ta waye gari da Bukar Zalɓe? Zalɓe fa, ta Nana ta suna a cikin ranta. Wata dariya ce ta kubce mata na tuno yanayin siffarsa. Lallai ya amsa sunansa Zalɓe. Shigowar Walida ne yasa suka sake sheƙewa da dariya. Sai da suka yi mai isassu sannan Walida ta bata labarin yadda Coach ya faɗi komai nata, har da lambar wayarta ya bayar. Ranta bai ɓaci ba sam, don sai yanzu ta hango amfanin da Zalɓe zai mata. Da shi za ta yi amfani ta ƙara gyara jikinta, har Allah ya taimake ta ta samu wani mai son ta cikin abokan yaya Abdulra'uf. Dan duk gidan shine yake abota da yaran masu faɗa aji. Tare suka yi makaranta da su, kuma yana aiki gurin kuɗi. Shi yasa gidansu Innati baya rabo da samari 'yan gayu. Gara da ya bashi namba tawa, zan wanki gara. Kin ga ko ba komai, na samu na sayan supplement masu tsada wanda za su yi molding ɗina. Salima ta faɗi tana dariya, bayan ta gama hasa su irin kuɗin da za ta tatsa a jikin Zalɓe. A'a fa Sali, wallahi wannan mutumin ba shi da wata mamora. Ke bai ga irin motar da yake hawa ba ne? Walida ta amsa cike da kashedi. Wane ne shi? A ina yake? Kuma da wace irin mota ya zo? Anti Zuwai da shigowar ta falon kenan ta tambaya tana yi wa ‘yarta ta murmushi. Kafin duk su ba ta amsa, Bashir da Coach suka buɗe labule suka haɗa baki gurin faɗin, "Mr. Bushi Gallant 1993." Mitsi me? Anti Zuwaira ta tambaya tana riƙe baki. Mitsubishi dai da kika sani. Coach ya faɗi yana dariya, haɗe da ajiye mata kayan da suka ɗauko mata a mota. Kusa da ita Salima ta ce, "Mama, kar ki damu kanki. Motar shi bata dame ni ba. Daga ganin shi gara ne, na san zai yi min amfani. Kuma daga ganin shi yana da kuɗi. Mai kuɗi ne kaɗai ke da boldness ɗin tunkaran mata irin mu. Na san irin masu hiding identity ɗinsu ne don gwada 'yan mata. Kar ki damu, zan tatse shi yadda ya zo min." Salima ta ƙarashe tana cirewa mamanta hannu a haɓa, cike da son ta yi convincing ɗinta. Ajiyar zuciya Anti Zuwa ta nemi guri ta zauna tana faɗin, "A dai a hankali. Ga kayan kina, ina Innati?" Gurin akwatin Salima ta nufa ta ce, "Tana ɗakin baba, Allah ya sa da kin ɗauko min kayana masu kyau." Miƙewa ta tana faɗin, "Duba mana, bari in je in gaida baba. Ki dafa min indomi kafin in dawo."
Wai, lallai MJ kuma kun ɗanɗana gwagwarmayar rayuwa.
Abokan hira, suwa kuke tunanin za su iya zama dangin Ibada? A da yadda labari ya zo, iyayenta sun mata a hatsarin mota, amma ba za ta rasa dangi ba. Ni ko na ce MJ yana dab da haɗuwa da mahaifiyarsa, don ga dukkan alamu sun haɗa uwa da Bashir. Wai zalɓe, su Salima dai garin neman gira ana nema a rasa ido. Shin koya za a ƙarƙe? Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.